Gode da wannan gayyata da aka saba yi min. Ina fatan Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alheri. To, alhamdulillahi, ka yi magana akan ci gaban da His Excellency Gwamna Mai Mala Buni ya kawo a jihar Yobe tun lokacin da aka rantsar da shi 29 ga watan Mayu shekara ta 2019 ya karɓi karagar mulki a jihar Yobe. Alhamdulillahi, gaskiya idan na ce maka zan yi maka jawabi akan ci gaban da mai girma gwamna ya samu a jihar Yobe, ina tabbatar maka abun ba na ƙara ba ne, saboda ba zan iya lissafa maka abubuwa da ya yi ba gaskiya saboda yawansu. Alhamdulillahi, an samu ci gaba da yawa a harkar lafiya, a harkar ilimi, a harkar ci gaban ƙasa, a harkar aikin gwamnati, a harkar bunƙasa harkar tattalin arziki da inganta ma'aikatan gwamnati. Alhamdulillahi, a wannan fannonin da ya kam ba abin da zan ce maka illa iyaka in ce ma alhamdulillahi. Dalili shine idan ka duba a baya, jihar Yobe mun tsinci kanmu a cikin wani tasko na rikicin Boko Haram da aka yi. To Allah cikin ikonsa dai, alhamdulillahi, mun gode wa Allah, muna ƙara gode wa kuma gwamnatin APC. Allah ya sa an ɗauki mataki, ana kuma kan ƙoƙari kawo ƙarshen duk wannan masifu da fitintunu da ibtila'i da suka dame mu a North East. So a baya ɗin kusan wannan abin ya yi affecting ɗin harkokin ci gaban gwamnati. To amma yanzu alhamdulillahi abubuwa da dama sun wanzu zuwan mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Gwamna Mai Mala Buni. Mun samu ƙarin ministries, mun samu ƙarin wasu parastatals da agencies wanda da babu su a jihar Yobe. Misali, idan ka ɗauki kamar hukumar kare haɗura da karɓan haraji wadda ake kiranta da Yorota. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Na farko, an samu ma'aikata wanda tana kula da harkar haɗura. Na biyu, wannan ma'aikatar a ƙarƙashinta an yi employment, an ɗibi matasa da yawa wanda ni ina daga cikin wanda ina da beneficiaries a ciki. Daga ciki akwai yaro na wanda ya samu aiki a wannan ma'aikata. Alhamdulillah, ina alfahari da wannan. Sannan ka sani ita wannan ma'aikata da aka yi ta ɗin ta ƙara bunƙasa harkar samun kuɗin shiga ma gwamnatin jihar Yobe, wanda har kullum dama ita gwamnati abin da ake buƙata ta dinga samun kuɗin shiga, ba ita ya zama tana kashewa ba. Tana samun kuɗin shiga kuma ta yi creating ayyuki a matasan jihar Yobe. An samu akwai agencies da yawa, akwai wata hukuma ita ma da aka yi ta menene ana ce mata, Yoroma, Yobe Road Management Agency. Ita ma kamar FERMA ce dai ta federal government, tana kula da harkar titina, inda titi ya fashe suna ƙoƙarin su ɗauki matakin ƙoƙarin gyara shi. Don yanzu kamar abin da zan gaya maka, akwai ibtila'in da Allah ya jarabce mu tsakanin Jakusko zuwa Potiskum a wannan damunar, gadoji sun ɓarke, hanyar ba ta biyuwa. Wanda zai je daga Gashuwa zai je ko daga Nguru zai tafi Potiskum ba zai samu daman ya iya bin wannan hanyar ba, sai ya zagaya ya bi ta Jigawa ko ta Bauchi kafin ya iya zuwa Potiskum ko garin Damaturu. Amma cikin ikon Allah, ƙarƙashin wannan ita ma'aikata da mai girma gwamna yi ta sabuwa, aka ɗauki ran da aka faɗa masa a ranar ya ba da umarnin gaggawar a je a gyara aikin. Yanzu haka idan ka bi hanyar ana binta. To kaga wannan ɗin ba ƙaramin ci gaba ba ne da abin alfahari a jihar Yobe. In fact, ma'aikatun suna da yawa. Akwai wata agency ma, menene wani abu, Paul menene wani abu agency, suna nan dai da yawa da aka samu, da ƙarin ministries ma, don da ministries ɗinmu guda 15 ne, amma yanzu muna da ministries guda 20, wanda duk wannan ɗin ci gaba ne. Yana haɓaka tattalin arzikin jiha, sannan yana kuma kawo ragewar zaman banza ma matasa. To wannan ɗin kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne a cikin gwamnati, wannan kuma duka zuwan shi mai girma gwamna ne aka samu wannan. Sannan idan ka koma harkar lafiya, Ka duba asibitocinmu yanda aka yi ta ƙoƙarin gyara su wanda suke existing banda sabi da aka yi. Kuma cikin ikon Allah ya gayyato mana ƙungiyoyi irin na sa kai masu ba da agaji da taimakawa ci gaban ƙasa. Sai an kawo mana abubuwa da yawa wanda har ana ɗaukan ma'aikatan kwantiragi wanda za su taimaka, musamman na irin su ungozoma. Kusan ina jin kwanan nan ma ya kawo wani abu daga Abuja, an sa advert. Ina daga cikin mutanen da muka yi ta sharing ɗin advert ɗin, ana neman masu midwifery ko daga ina ma ne, ba wai ko sai 'yan jihar Yobe ba. Ka san mu Allah ya albarkace mu jihar Yobe, mu mutum ko daga ina yake muna iya ba shi aiki. Idan ka je ka duba harkar office office da muke da su a jihar Yobe, za ka ga akwai mutanen Adamawa, mutanen Borno, mutanen yankin kudancin Najeriya ma duka mu ana ɗaukan su a jihar Yobe. Don ina jin inda akwai jihar da ba ta wariya a Najeriya, to jihar Yobe ce. Ba ma ware kowa, ko daga ina kake idan ka zo za ka, duk lokacin da aka ce za a yi interview na ɗaukan ma'aikata, to in Allah ya yarda za ka zo ka samu mutane, wani percentage mai yawa za ka samu wanda ba ma 'yan jiha ba ne, kuma ba a bambancewa, ɗauka ake. Saboda dama abin da gwamnati take so, mutumin da zai taimaki al'umma, wanda zai kawo al'umma ci gaba, ya kawo gudunmawarsa ko iliminsa domin me ci gaban jihar Yobe. To wannan ɗin a jihar Yobe gaskiya ana wannan ƙoƙari. To ga shi nan an gina asibitoci da dama ƙarƙashin Primary Health Care Management Board. An yi ƙananan asibitoci a ƙauyuka. Kusan duk ƙauyukan da muke da su yanzu ba a shan wahalar ɗaukan mara lafiya a ɗauke shi da nisa zuwa babban gari. Akwai asibitoci ƙanana da aka gina wanda ake ce musu Primary Health Centers. Suna nan an giggina su da dama, sabbi ne, kuma ana ɗaukan ma'aikata ana kaiwa guraren. So wannan ma ka ga ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu. Sannan idan ka duba harkar ci gaban ƙasa ko ci menene capital projects ake cewa a turanci, idan ka duba za ka ga ayyuka da yawa da aka yi wanda yanzu zan iya ce maka kamar ni daga Nguru Local Government nake. Idan ka duba akwai wani titi da ya dame mu, ya dame mu. Mun jima, an kai shekara 10 ana nema a yi mana wannan kwalta, amma cikin ikon Allah aka yi mana, saboda ita wannan kwalta ɗin daga cikin gari ta tashi ta tafi har babban asibitin tarayya, wato Federal Medical Center Nguru. Cikin ikon Allah ba ma wannan kaɗai ba, sai da aka ƙara lokacin da za a ba da wannan aikin. Dan ni ina wajen mai girma gwamna ya zo Nguru musamman don ya yi commissioning wannan aikin. Ina wajen ya ba da, ya aka zo aka ƙaddamar.